Rigimar 'yan Izala ta ɗauki sabon salo, inda malaman Izala ke maiwa da juna raddi, kamar yadda za ku ji a wannan bidiyo. Tun da farko dai matsalar ta faro asali ne tun daga lokacin da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan Peter Obi ya kai wa ɗaya daga cikin malaman Izala, Malam Yusuf Sambo Rigacikun, ziyara, inda wasu daga cikin malaman Izala, musamman ɓangaren Izalar Jos, suke ganin beken wannan ziyara da aka kai wa Malam Yusuf Sambo Rigacikun. Sai dai daga ɓangaren Izala ta Kaduna sun mayar da martani. Malamin Izala Kabir Gombe shine ya mayar da wannan martani a matsayin wakili daga ɓangaren Izala ta Kaduna, inda ya zargi Malam Sani Yahaya Jingir da giggirba ƙarya akan wasu daga cikin malamai kawai saboda son duniya. Ku dai biyo mu a cikin wannan shiri domin jin cikakken yadda ta kaya tsakanin malaman da kuma abubuwan da ya faru a tsakaninsu.
Kuma da ya tasa wiwi ɗin, da ya sha, ya sha, ya sha, sai ce ya taɓa yin izala, shi wai Allah ya isa da ya yi. Mu ma Allah ya isa da kace kai ɗan izala ne. Sunanka Mai Tatsi ne dan kana zagin hadisan Annabi. Sunanka Mai Tatsi ne dan kana zagin.
Peter Obi ya kai ziyara gurin Shan Yusuf Sambo Rigacikun. Malam Yusuf ya sa mai babban riga. Da wannan ne ya zama mahaukaci, da wannan ne ya zama jahili, da wannan ne ya zama ɗan tawaye. Saboda Peter Obi shi ya kashe Sardauna. Tsakaninku da Allah, shi ya kashe Sardauna? A saurara da Allah, barin tambaye ku, sanda aka kashe Sardauna, Peter Obi ya balaga? Bai ba san me aka yi ba. Ok, na yadda Inyamurai suka kashe Sardauna. Idan Inyamurai a zamanin Sardauna an samu wasu a cikinsu sun kashe Sardauna, Inyamuran da suke raye a lokacin ma dukkan su ne ya kamata a zarga, ko waɗanda suka yi kisan? Waɗanda suka yi kisan. Wataƙila mu ce da waɗanda suka goyi bayan kisan da aka yi, ko da ba su suka yi ba, su ma za mu ce su zai masu laifi. Duk da za mu ce su suka yi kisan ba, waɗanda suka yi kisan daban, amma ba za ka yi cewa duk Inyamurin da yake raye a lokacin da shi aka yi Sardauna ba. Ba na yanzu ba, na lokacin sanda aka kisa. Shi Sardauna da kake kishi, muna magana ne academically.
Yawa.
Ko muna magana ne ne? Muna magana ne mu academically, ba wani za mu kulla wa shari ba. Shi Sardaunan da kake magana a kansa, shi Sardaunan Da aka kashe, wannan ita ce aƙidarsa, ita ce aƙidarsa, gaba da waɗanda ba musulmi ba da ƙulla musu sharri.
da aka kashe.
Aƙidar Sardauna ce. Me ya ba Sardauna nasara a jagorancin da ya yi wa Arewa? Babban abin da ya ba shi nasara, farko ya haɗa kan Arewa. Ya sa sai da ya gamsar da duk ɗan Arewa, da musulmi da kafiri, cewa shi shugaba ne adali.